وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
أعوذ بالله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abu Marwan al-Andalusi mai littafin Annishad wal Quwwa wa Shifa fil Aghdiya ya yi magana akan wasu itatuwa guda biyu. Guda ɗaya Larabawa suna da sunanta da Larabci, amma ɗaya ba su da sunanta saboda ba su da icen ara sunan suka yi. Na farko akwai khiyar, bi kha'un, khiyar. Khiyar ɗin nan shine ake ce masa kokumba. An san shine kokumba ko? Shine wani haka.
Kokumba, eh.
Kokumba.
Kusan ya shahara dai da
Ya shahara kokumba, amma asalinsa da Larabci suna ce masa khiyar. Akwai kuma asalin ganyen gwaiba, a ganyen bishiyar gwanda. Laraba ba su da ita, amma suna da asalin kwakwa, shine suke ce mata jauzul hindi. Suna da tamrul hindi, asalin shine mene a tsamiya. Amma duka wannan bincike ya gwada cewa arowa aka yi daga ƙasashe na Indiya aka kai musu. To shi ganyen gwanda, bishiyar gwanda, bishiya ce wanda Allah ya mata albarka, kamar yadda shi Abu Marwan al-Andalus ya ce daga cikin 'ya'yan itatuwa waɗanda take kusa da ƙara ma lafiya da kula da jikin ɗan adam, ya ce gwanda Allah ya albarkace ta tun daga ganyenta har fruit ɗin, ‘'ya'yan da kuma ƙwayan da yake ciki, ya ce da saiwanta, ya ce Allah ya mata albarka.
Wato
Duk cutar da kake nema akwai magani a ciki. Shi yasa Turawa suke kiranta da Latin word, suke ce mata maya. A Turanci kuma tree of life. Yanzu a Brazil bauta ma bishiyar gwanda ake, saboda duk cutar da A duka cutar Allah ya sa mata albarka.
Saboda amfaninta.
Na farko ganyen yayi magani, na biyu saiwan yayi magani, na uku kuma fruit ɗin, ‘ya'yan da ake ci yayi magani.
Ita karan kanta gwanda.
Ita kanta gwandan ‘ya'yan ita ma ta yi magani. To yanzu muna so mu yi magana akan ita kanta gwandan da ake ci ɗin. Wato ita gwandan da ake ci, na farko dai tana da manya-manyan sinadarai waɗanda aka gani suna da tasiri a jikin ɗan adam. Na biyu, duk mutumin da yake yawan cinta, duk wata cutar da ya shafi malaria ko cutar dango na cizon sauro wanda yake fitar da mutum daga hayyacinsa, Ubangiji na ba shi kariya. Na biyu kuma ita kanta yawan shanta tana gyara fata. Sannan na uku kuma duk mutumin da yake fama da wata matsala na viral infection, haka kawai ka dinga jin tari, ka dinga jin mura, hancin ka ya toshe, yawan shan gwanda yana taimakawa. Sannan kuma duk mata da ƙananan yarinya, budurwa ko matar aure da take fama da matsala na rikicin al'ada, in tana yawan shan gwanda ana samun sauƙi. Sannan kuma shi gwanda an yi bincike an gano cewa duk mutumin da yake amfani da shi, ya dama shi da madara ya sha, yana maganin ciwon ulsa. To ƴaƴan kuma ita ce Allah ya fi sa mata albarka, tunda masu cutar hepatitis B in suka sami 'ya'yan gwanda guda 12 ko guda 21, suka cire wannan ledan jiki, suka tauna bayan an ci abinci da awa ɗaya, bayan an tauna shi da minti 30 aka sha ruwan zafi, a yi shi da safe, a yi shi da yamma, ƙwaya 14 za a tauna. In aka tauna guda 14 A ɗanyensa, akwai wata leda a jiki, wannan ledan tana iya hana ƙwayan amfani a jikin mutum.
A ɗanyensa.
Ita kanta wani ta ce wannan kariya, wata kariya ce a jiki. In aka cire ta to sai ka samu ka ci, amma in aka ce tare da shi yana rage maganin ƙarfi. Sannan kuma mutumin da yake Ba za ta sha ba.
Mace mai ciki? Na'am, ba za ta ci ƙwayan ba.
Bayan ba, ai mace mai ciki ko cikin ta ya kai wata 6 zai iya zubewa.
Na'am, in ta ci wannan
In ta ci wannan. Sannan kuma shi kansa ganyen gwanda ma mace mai ciki ba ta sha. Sannan shi kansa gwanda ma mace mai ciki bai kamata ta sha ba, don yana da ƙarfi, zai iya taɓa mata ciki.
Na'am, to malam, irin mata wadda za ka ga suna da ciki suna neman abubuwan da wato ta ce ita ba abin da take sha'awa kamar gwanda.
Eh, sai a ce kar ta sha. Sai dai a ce ta sha mangoro, mangoro ma ka ce ka tauce guda ɗaya. Sannan za ta iya cin gwaiba. Za ta iya shan kankana. Za ta iya shan pineapple, no pineapple.
Eh, kamar abarba.
Abarba. Za ta iya shan sa, idan shi ma kar ta sha shi da yawa saboda yana da zaki, zai iya rise na shuga ɗinta. Sannan kuma za ta iya cin wannan khiyar, cucumber.
Duka ba su da matsala, za ta iya amfani da su. To 'ya'yan gwanda dai suna da tasiri gaskiya, musamman ko mutum ne yanzu yake da ulsa, ulsansa ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, in zai ci 'ya'yan gwanda da safe, ci 'ya'yan gwanda da yamma na sati 2, in Allah da suka ce kowace irin ulsa ce a jikinsa Allah zai warkar da shi. Sannan ga namijin da yake so ya ƙayyade aihuwa, a rana in ya ci ƙwaya 22 a ranar, ko ya je kusa da iyalinsa ba za ta samu ciki.
Na'am. To in zai ci misali da safe ko da rana ko da yamma ko kuma dab da
awa 2 kafin ya kwanta in ya ci. Wannan shine aka kawo mun karan wata mata. Mijinta ya samu shekaru yana fama da lalura, sai Allah ya sa sanadinta sai warke. Yana warkewa kawai sai je zai kara aure. Kawai ta busar da gwanda, kawai ta nika. Kawai ta dinga dafa masa abinci da shi. Yana ci. Ta shi da ya gane, bai gane sai ya ce, to malam ta kashe ni. Na ce, a me ya faru? Ta ce, malam sai dai samu lafiya ce zai ƙara aure. Ne ce, to ai kin yi kuskure, in Allah ya rubuta zai ai zai yi. A taƙaice dai shi har yanzu dai ba mu ga wani illan da ya masa ba. Amma dai yanzu an yi auren da kusan wata 6 dai ba labari. Amma dai na ce kar ya sa ran wancan ne, ya sa ran lokaci ne Allah zai ba. Saboda jinya na musulunci yana tafiya tare da tauhidi da da'awa. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa in yamsaska Allahu bi darrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Saboda haka duk wani abin da Allah ya nufin samun mutum da shi, ba wanda ya sai hana. Duk wanda kuma Allah ya nufi ya cire masa wani abu, ba wanda ya sai hana. Da cuta da lafiya da waraka duka yana hannun Allah. Ubangiji maɗaukakin sarki shi ke saukar da ciwo da sababi ta waraka ta hannun wani ko ta hannun magani. Musamman Qur'ani Allah ya ce mana shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Yasa malamai suka ce akwai tadawi bil a'shab, akwai tadawi bil Qur'an, akwai tadawi bil azkar. Misali ayoyin Alqur'ani zaka yi ta karanta, Allah ya baka lafiya. Addu'o'in manzon Allah zaka yi ta karanta, Allah ya baka lafiya. A wasu itatuwa zaka je ka sha, Allah ya baka lafiya. Sai Dr. Abdul ya ce duka ka hada su kai amfani da su waje ɗaya, ya ce wallahi sai ka warke. Aka ce akwai dalili kan haka? Ya ce akwai wani malami ana ce masa Hamdan. Ya ce malamin ya yi mafarkin Annabi Muhammad. Dama a cikin littafin Shima'ilul Muhammadiyya aka ce in annabin ne ke mafarkinsa, in ka san siffansa shi ne. Ya ce yana kwance ya yi ciwo ya rasa magani. Ya ce sai ya mafarkin manzan Allah. Sai ce me ke da maka? Sai ce ban da lafiya manzan Allah. Ya ce ina ruwan sama? Ya ce ina ruwan Zamzam? Ya ce ina zuma? Ya ce ina zaitun? Ya ce ina Ƙur'ani? Ya ce Ƙur'ani Allah ya saukar da shi don ya zama waraka, ruwa kuma daga sama mai albarka, Zamzam kuma duk wanda ya sha da niyya Allah zai ba shi magani, zuma kuma akwai waraka a ciki, habba kuma manzo Allah ya ce kowace cuta tana magani, zaitun kuma manzo Allah ya ce, manzo Allah ya ce ku ci ƴaƴan ku shafa ma, Allah kuma ya rantsuwa da itaciya. Ya ce sai ya haɗa su duk ya karanta Fatiha yana sha. Almajiransa suka ce sun bar shi a gida bayan sallan magariba, tare da shi aka yi sallan isha, ciwon da bai sake samu ba kenan har ya mutu. A ganin ya haɗa abu guda huɗu fa: Ya yi magani da Qur'ani, ya yi magani da addu'an Annabi, ya yi magani da zuma, ya yi magani da kaza, ya yi da kaza. Za ka taƙaice gaskiya duk waɗannan su ne hanyar waraka. Allah ya sa mu dace, Allah ya warkar da mu.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Sai dai malam ya faɗi kokumba, ba mu ji a tasirin
A ita khiyar wato tana da tasiri, wato daga cikin tasirin ta mafi girma ma suka ce duk mutumin da yake fama da matsala na diabetes, in yana tafas, in yana cin khiyar, yana samun sauƙi sosai da sosai. Kuma na biyu, khiyar an gano A'a, zallanta ake so ya ci, zallanta ake so ya ci.
ci a abinci ko kuma 'Ya'yan ko kuma?
Eh, 'ya'yan ba a so ya ci da 'ya'yan don yana sake ciki, yana sa stomach irritation. Sai dai ka ci shi haka. Sannan shi ma khiyar ɗin mutum zai ci shi kuma in so shi ne samu ya matsa lemon tsami a kansa. In wani bacteria da ke ciki ya ɗan fita. Na kuma suka ce in ka ci shi da lemon tsami yana saurin narkar da kitse da yake cikin jikin mutum. Sannan kuma khiyar, in mutum yana yawan cin khiyar, na farko kokumba kenan, idan mutum yana da matsala haka na rashin kuzari na jiki ko garkuwan jikinsa haka ya zama wani iri, in yana yawan cin sa yana samun kuzari sosai. Amma suka ce in aka yi blending ɗin khiyar ana shansa, suka ce yana maganin cuta guda huɗu. Na farko ya maganin shuga, na biyu ya maganin kitse, na uku ya maganin hawan jini, na biyar kuma ya maganin cutar ulcer. Suka ce duk wanda ya amfani da khiyar yana samun sauƙin haka da izinin Allah. To amma ina ya kamata a nema, kuma wanne ya kamata a amfani da shi?
Shin haka kawai wanda suke bakin titi an zubar da su a ƙasa cikin yadda muke gani a cikin tashoshin nan, shi za mu ɗauka? Suka ce eh, za a iya ɗauka, amma sai an yi matakala guda biyu. Na farko, an zo gida a fere bayan. In an fere shi, in kuma ba za a fere bayan ba, to a sa shi a cikin gishiri, a tabbata da an wanke shi. In aka ɓare ciki, shi ma a jiƙa shi a cikin gishiri na minti 5 ko minti 10, sai kuma a cire shi, sai a wanke, sai a yi amfani. To ana tunanin waɗannan ƙwayoyin cutar da suke jiki, in Allah ya ya mutu, to sai mutum ya amfani. Amma kawai ka je ka ɗauka ka ci, to za a iya samun matsala. Shi yasa ruwan da ake ba su ta iya yiwa ba mai tsafta ba. Yanzu ba damuna ya zo ba, za ka ga typhoid ya karu saboda ruwan kwata da yake bi ya je lambu, ya ba mu rake, ya je ya ba mu zogale, ya ba mu alayyahu. Shi yasa za ga duk mai shan rake da damuna baya rabo da typhoid, duk mai shan nono bai rabo da typhoid, saboda na farko dabbobin kansu yadda ake tatsan nonon babu tsafta. Sannan na biyu kuma in an zo ba a ba shi wutan da ya kamata. Sannan kuma in an dafa shi, kafin a bar shi ya sanyi, kudaje sukan hau su gama burki a kai. Sannan in an zo yadda ake tafiya a zo kasuwa a sayar mana da shi, nan ma duka babu tsari. Shi yasa aka ce Turawa sun fi mu tsari da Larabawa. Duk gona zaka ga su ba a tallan nono haka, sai dai a je gonan za a tatso maka da inji a baka, in ka zo gida ka dafa. Saboda rashin dafa nono, in ji Dr. Abdulna'im, ya ce akwai hatsari, duk cutar da yake cikin dabba zai iya kama ka. Shi yasa ake so a ƙona, a ƙona, a ƙona. Shi yasa suke cewa akwai laban, akwai halib, akwai zabadi. Saboda ka ƙona shi har ya zama kamar zabadi ɗin kindirmo ɗin, suka ce ya kuma ka sauƙi, domin shan baka san lafiyar da yake jiki ba. Ai ko masu
madaran da ake saya.
Masu so an dafa shi, sai an dafa shi, saboda rashin sanin cikakken lafiyar da yake jikin dabbar.
Allah ya saka.
Yanzu kamar koyi da ake ci, in kazar ba ta da lafiya, me yasa kaga aka yi ta kashe kaji wani shekaru da ya zo? Ai saboda ana gudun cewa cutar da yake jikinsu, kaga fa an muran tsuntsaye, kaga fa an yanka fa an dafa, amma ana jin tsoron dafa wanda aka yi ba zai iya kawo mutum. To ina kuma ga wanda ya fito daga jikinta da rai, ba a tsaftace shi ba? Ai matsalar ba wai an hana cin bane, tsafta ne. Tsafta shine ake.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.